To jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Wannan shiri na Kasuwanci a Yau, kamar yadda kuka sani, yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta Kaftan TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi tattalin arziki da harkokin kasuwanci na ɗaiɗaikun al'umma da kamfanoni da masana'antu. Kana kuma mukan gayyato baƙo na musamman ko baƙuwa don tattaunawa da shi wajen ilmantarwa da ƙarin haske akan waɗannan al'amura da muka zayyana. Amma kafin in gabatar muku da baƙuwar da muke tare da ita a yau, wacce za mu tattauna akan maudu'in da ya shafi sana'o'in mata, musamman mata a Najeriya, da irin ƙalubalen da ake fuskanta da kuma irin hanyoyin da ya kamata su bi don haɓaka ko don inganta zamantakewarsu na gidajen aure. Amma kafin sannan, ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu tafi hutun, na fara sanar da ku cewa a yanzu haka muna tare da baƙuwar tamu a cikin wannan zaure na Kasuwanci a Yau. Baƙuwar ko ita ce Hajiya Farida Abubakar Jikamshi, wacce ƙwararriya ce, masaniya ce a kan harkokin tattalin arziki da kasuwanci. Hajiya, barkanki da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai, Malam Umar.
To kin ji maudu'in da muke so mu tattauna a kansa. Kuma na tabbata faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Eh, amma ba ƙwararriya ba ce ba.
Eh to, ƙwararriya ce ta fuskar kasuwanci ni dai a sani
Ba mu kai ga ƙwarewa ba ne, muna kan hanya muna.
To Allah ya sa a ƙware ɗin nan gaba.
Amin Ya rabbil alamin.
Eh Hajiya, mene wato mu fara kallon wato shi kasuwancin kansa kafin mu koma kan mata ɗin. Shin menene muhimmancin kasuwanci ne ga al'umma?
To, ni yadda na fahimci kasuwanci shine ana yin shi ne don a taimaka ma juna. Ka gane? Ana yin shi ne kuma don a taimaka ma ƙasa. Tunda in ba kasuwancin, bayan za a ƙasa ya ci gaba. In aka ce yau duka civil servant ne, wato ma'aikatan gwamnati ne, ta ina kuɗi ba zai
riƙa zagayawa ba?
Yawwa, ba zai circulating ba. Amma inda kasuwanci, ka gane, yawanci kuma an fi sanin mata da kasuwancin mata yana ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasa, because shine ainihin abin da ke going round, ka gane? Eh, tun daga a ce grassroots, a ce ƙauyuka, za ka ga mata ne yawanci suke sana'a. To wannan sana'an da suke, za ka ga yana haɓaka tattalin arzikin wannan wurin. In ba shi, aka ce lallai sai aikin gwamnati za a yi, za ka ga in salary ne, salary ɗin nan ne kaɗai. So da ya ƙare kuma babu kuɗi in circulation. To wannan kuɗin da ke going round, da ke zagayawa, to shine ke haɓaka tattalin arzikin.
Tattalin arziki. Haka ne. To yanzu mu dawo kan maudu'in sosai da sosai. A ke mace ce, wai kuma aka ce mai ɗaki shi san inda ɗaki ke masa Yoyo.
Yoyo.
Haka kuma akwai wani karin maganar da Hausawa kan ce wai ciwon ya mace na ya mace ne.
na mace Haka ne.
To kin yarda da wannan karin magana?
Ana yadda. Tunda mu kaɗai muka san inda ke mana ciwo ai. Kuma mun kaɗai yau in muka ga mace ƴar uwanmu tana cikin wahala, mun san eh lallai tana cikin wahala.
Haka ne.
Ka gane? To in dai muka ga abinda muka ga mata irin mace tana, let's say, ta haɓa irin ta ci gaba, mun san eh lallai da jajircewanta ne ya sa ta jajirce ta har ta kai inda take.
Haka ne. Haka ne. To ina kika ga an bar mata baya a wannan fuska ta kasuwanci, musamman a arewa?
Gaskiya ka san in aka ce tafiyan tata ta ake yi ɗin nan, to gaskiya mu ina ji ba ma mu fara tafiyan ba.
To.
Ka gane? Saboda in ka lura yadda yanayin yanzu yake, Mata ba, musamman a arewa, an bar mu a baya. Na ɗaya, yanzu ne ma ake karatu, ka gane ko? Yanzu ne zaka ga eh, lallai mata sun fito suna karatu domin suna so su san me ke faruwa, suna so su san yadda za su tafiyar da al'amarinsu na yau da kullum, ka gane? But amma a daɗin nan wanda zaka ga sun yi karatun ɗaiɗaiku ne, su karatun su yi aikin, in ma an bar su sun yi aikin kenan. Wasu sai su yi karatun a bar su da kwalinsu. Wasu zaka ga sun yi karatun suna aikin, amma suna fuskantar matsala.
Matsaloli.
The moment mace ta fara haihuwa, ka gane, in ba ta da irin wannan jajircewa, ita da kanta ma ta ce za ta aje aiki. So in aka zo wajen kasuwanci kuma, a lokacin da inan zaka lura ba kowace mace ke kasuwanci ba. Daman da mace ta fara kasuwanci za a ce mata, a'a, me amfanin kasuwancin ta? Mijinki na da shi, iyayenki na da shi, yan uwanki na da shi, ki je ki zauna kawai ki bautan aure.
Me kika nema kika rasa?
Me kika nema kika rasa? Tunda baki rasa ci ba, baki rasa sha ba, kuma ƴaƴanki suna zuwa makaranta. Sai a ce maki ma wannan karatu da kike, ki bari yaranki za su yi. Ka gane abu? To automatically kaga an durƙushe ta.
Haka ne.
Sannan kuma aka zo batun yadda za ta kula, za ta tafiyar da al'amuranta, za ka ga tana da problem, ka gane? So bata Tana da damuwa, bata san yadda za ta yi ta kula da kanta ba.
Tana da damuwa.
Irin wannan abun, to sai ka ga matanmu na arewa yanzu duk an basu baya. To but amma yanzu alhamdulillahi, yawanci za ka ga a makarantu an sa entrepreneurship a cikin harkan karatu.
Wato harkar
Kafin yaro ya bar makaranta, ya zaka ga at least ya koyi sana'ar hannu. To wannan sana'ar hannu, ko ya je ya yi makaranta wata a university, zaka ga bai da kuɗin kashewa, sai dai koma ma iyayen shi. But amma yana sana'a hannun nan, zaka ga a hankali a hankali ya san me yake yi.
Haka ne.
Ya tafi ya gama makaranta. Sannan kuma in ta yi aure, ita da kanta ba za ta zauna zama kawai sai miji ya bayar ba. Za ta ga duk yadda za a yi, za ta ga yadda za ta yi ta kula da gidanta, sannan kuma ta tafiyar da al'amuranta. Wata sa'i sana'ar mata ma ba wai muna yin shi ba ne wai don mu tara kuɗi mu aje ba, don mu biya mu kan bukatunmu da 'ya'yanmu da kuma gida, mu kula da gida.
To mu leƙa cikin shi sana'a kansa, tunda na tabbata kina da ilimin a sana'o'i da daban-daban da mace za ta iya yi a cikin gida. Shin kamar waɗanne sana'o'i ne ƙanana waɗanda ba sa buƙatan babban jari da matan aure za su riƙa yi a cikin gidaje?
Kaga na ɗaya da kwai irin aikin salon, aikin gyaran gashi. Da ban taɓa manta ba, da ko wata mata da a Wuse, salon inta da ta buɗe.
A nan Abuja?
Eh, da ta buɗe na matan aure ne kawai. Musulman da Christians ɗin suna zuwa, amma mijinki ko ya je sai dai zauna ya jira ki a waje, ba shiga. So in ka lura, lokacin sallah, lokacin Christmas, irin festive season ɗin nan, wurin cika yake. Mace daga Maitama, daga Asokoro, za ka ga ta zo, eh, because ta san wurin nan halal salon ne, ka gane? To irin wannan, in baki iya, baki da ƙarfin da zaki buɗe, let's say, salon ɗin, zaki fara iya yi a gida. Ai ki dan samu dan comb ɗinki, dan dryer ki, man gashin ki, masilla, shikenan fa. Sai su kayan shampoo ɗinki. Kayan shampoo kuma ba lalle sai kin je da mai tsada ba fa. Zaki iya yi yanzu ana koyarwa, da kwai inda ake koyar da sabulu, inda ake koyar da su shampoo da su mai man gashi, duka zaki iya yi. Balle kuma irin su man kaɗai innan da in kin so, just hand blender zaki sa ki kwaɓa shi, ki dan sa dan oils ɗinki, sai ki ga kin samu man gashin ki. To anan zaki iya yi. Ya kaci kawai ki keɓe lokacin da zaki yi wannan sana'a ne. Zaki iya yiwuwa ki ce a daga soso lokaci zuwa soso lokaci shine kawai zaki rinka abin nan. Sannan kuma ki tabbata in dai zaki kawo sana'an ki gida, kin samu yardar mijinki. Sannan kuma kin da wani Yawwa, ana kiki kaka.
Kar a zo ana ta rigima.
Sannan kuma da wani abu zamu ce ma time management. In dai kin san zaki rinka yi a gida, to ya kamata ki san yadda zaki tafiyar da lokacinki. Daga lokaci zuwa kaza, lokaci kaza na iyalinki ne, let's say na mijinki ne. Lokaci kaza zuwa lokaci kaza na yaranki ne. Kin lokaci kaza zuwa lokaci kaza kin dafa abinci kin aji, yanda ba kin fara aiki ba za a zo a same ki. Sannan kuma in kina da abokiya ko abokanai, eh to wane zan fara salon, ke na ga kin kware wajen lalle, why not ki zo mu yi ko? Daga nan aka fara, in matan sun yawa sai a fita waje a samu waje da za a rinka yi. Tun kina yi ke, wata rana wani zaki sa Ya zo ya yi abin nan ɗinki.
Haka ne Sosai.
To haka ake ci gaba. Sannan kuma da kin fara ɗin, kika ga unguwanku a ce ke kaɗai ce kike, ya kamata ki tallafa ma mutane saboda ki jawo su, ki rinka koya musu, ki koya mutum ɗaya, mutum biyu. Yanda yau musamman ma yaran mu mata, in sun fita waje, in sun yi aure ko sun tafi makaranta, za su iya ma wasu. Kai kaga a haka baka ba da kuɗi ba, amma ka tallafa ma mutane, kaga al'umman ku ya ci gaba. Haka ake yi. But amma yanzu muna lacking wannan abu. In na iya abu, ni kaɗai nake so in san na iya.
Wato muna rasa irin wannan.
Eh, muna rasa irin wannan.
Kina sa mana turanci.
A yi haƙuri. Ina yawanci muna rasa irin wannan yadda za mu taimaka ma 'yan uwanmu. Shi yasa abin da aka ce ciwon mace na mace ne, yana da kyau a ce mun san eh lallai eh na mace ne din. But amma yanzu zamani, ni ban sani ba ko zamani ne ko me ne ya zo da wuya ka ga mace ta taimaka ma 'yar uwarta mace. Ka gane?
Haka ne.
Eh, da wuya ka ga ta taimaka ma 'yar uwarta, sai ta ga in na san wannan abun, ita ma ta zo ta sani, kila za ta ƙwace min mutane.
Za ta ƙaru.
Ka gane? In muka fita daga hanyar salon, da kwai hanyar abinci. Yanzu ana haihuwa, ana biki, za ki ga Eh, ana kuma irin party inna na yara na cika shekaru, ana neman za ka ga ana abinci, ana snacks, dan cake in nan da dubunki 10 za ki iya zuwa ki je ki koyi wannan cake, su samosa.
Ana tarika.
Kai ba ma sai ka sa kuɗi ba, in dai kana da waya da intanet da komi, in ka hau za ka gani inda ake koya ma mutane. Ka gane? To ke ma za ki koya ai. Lokacin nan ai abinci yanda aka yi na san irin abubuwa, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, shine zai baka wannan. Ai zama ne wata lokacin sai in zauna tun daga safe har dare ina kallon Food Channel. Yes, sai in zauna ina
Daga wace ƙasa ake haska ita wannan tasha?
A irin na Turawa ne, you understand, from da kowane wuri za a iya ɗaukowa a sa. So kaga kowane wuri suna da abincinsu daban-daban, ka gane? So wannan abincinsu daban-daban din zaka ga ana kai ma sai ka rinka koya. Yau ka gani, kaga an yi wannan, gobe kaga an yi wannan same abu. Ai sai ka in ka je kasuwa sai ka diba. Balle yanzu duk ba irin kayan abincin da bamu da shi a nan na waje din. Duk in kina so zaki samu. So irin wannan in kina yi, kina yi, zaki koya ai. Sannan kuma mutane za su zo su rinka saya wurinki. Sannan kuma mu je kan harkan abincin shi kan shi.
To, na.
To shi harkan abincin kuma shi ma yana kawo ai, because yau in kina yi, kika yi, wata ta san kin yi, in ta zo ta ci abinci, gobe in ta haihu za ta ce, "Kai wani ina wannan wanda ta maki abincin na, tana ina?" Kaga ai an ci gaba. Sannan kuma ke a side ɗinki yanda zaki shine ki tabbata duk mutumin da zaki haɗu da shi da kwai aminci da yadda tsakaninku. Kada a ce a baki abincin 100,000, ki je ki ce zaki na 50,000 kawai, ki nane 50. To shi a business ba haka. Eh, ki tabbata abin da suka ce ki masu din ki masu. In kin samu akasi ko kina ganin zaki samu akasi a lokacin, da kwai waya zaki iya kira, "Eh, zan samu dan akasin minti 30 a awa 1, ku yi haƙuri da ni." To a nan kaga shi ma time din ya shigo ai.
Ya shigo, haka ne sosai kuwa.
To in ba zama, in kana so ka fara business, ba kaman kai mace, dole sai kin zauna kin yi tunani su waye zaki mawa, waye ke bukatan kayanki. Sannan kuma in kin yi, mutanen nan za su zo, waye targeted customers ɗinki? Mata ne, maza ne, yara ne, tsofaffi ne, ko duka ne? Duka wannan ai sai ka zauna ka yi.
Ka ga wani abinci ne zai iya ɗaukan duka al'umma kowa.
Eh, yawwa. Sannan ka yanzu kaga in ka je wajen biki zaka a sai an tambaye ka, kana diabetes, da kwai abinci yan diabetes. A'a, kana son shuga, da kwai. Ka gane irin wannan abubuwan? To ya kamata ke ma in kina so ki samu ci gaba a business ɗinki, ki yi irin wannan, ki iya abincin masu lafiya da masu abincin marasa lafiya da na yaran ne da komi.
Sosai kuwa, sosai.
Eh, to kaga na harkan abinci kenan. Sannan in kuma muka zo kamar irin su atamfofi, zaki iya atamfofi, kowa yana sai da atamfofi, ka gane?
Yau abinda na so in tambaye ki, me yasa ita wannan kasuwar ta atamfofi mata da yawa yawa yawan mata suka raja a kanta?
Eh, to ka san yanzu
Kowace sai ki ga atamfofi da shaddoji take saidawa. Me sirri a cikin wannan kasuwanci?
Ba wani sirri fa, it's just that ina tunani kamar mutane yanzu, ka san kowa na son sa kaya, atamfa ko karama ce, kai dai kai dinki da zai fito da kai, ka gane? To yanzu ana zuwa biki, kowa dai so yake yayi style da za a ce, "Eh, wannan ta yi kyau." Shine yawanci mutane suka raja akan Akan sutura.
sutura.
But amma kuma in kina so ki ga kin ci gaba sosai, za ki iya sutura da atamfofi da gele, ki hada da gele. Duk wanda ya sai atamfa wurin ki, dole sai ya shiga kasuwa ya sai gele.
Eh, haka ne.
Ka gane? Amma in ka kawo masa shi kusa, za ka ga sun zo sun saya, "Eh, wani ita na da gele," ka gane? Sannan kuma in ba ki sa gele ba, sai ki takalmi da jaka, ka gane? Sannan kuma a'a, in kuma in kina so ki kara ki samu mutane, za ki dan buɗe, ki je ki koyi dinki ko ki samu tela da zai rinka miki. Wanda ta saya sai ta ba da tela. Da kuma matan da na sani da haka take yi, amma ta zo ta rasu last 2 years ina ji.
Allah sarki.
Eh, a shagon ta din tana sai da kaya. Sannan kuma a gefe kuma tana da telolinta. In kin saya, a maimakon ki kai waje, Sai a daidaita nan, sai ki kai kana daga can, "Eh, wane, eh, da kwai atamfan da ya shigo, bari in turo maki irin shi, gashi already na da size ɗinka da komi."
To, sai a daidaita.
Ya kaci sai ta ce maka ka zo rana kaza ka zo ka karɓa, shikenan. Kuma telanta ko ka fi kuda kwakwa baka ganin su. Sai ta ajiye mace ɗaya kuma wanda za ta rinka auna ka.
Kamar ya ba a ganin su?
Ba ai ɗaki, kamar ɗaki ne ta ajiye musu daban.
O, kai baka magana da su wajen shirya?
Baka magana da su. A'a, babu.
Ai,
Mace za ta ajiye wanda za ta auna ka, ka fiɗi style ɗin da kake so ka zaɓa, ga styles nan da yawa.
A gaya maka farashin
Ka zaɓa. A gaya maka farashi. Ya kace kawai a ce maka ka zo rana kaza ka zo ka karɓa, amma kafin rana kaza ɗin za a kira ka a ce ka zo ka auna kayanka, ka zo ka sa.
To.
Eh, in ka zo ka saka, kaga duk wannan ka kira mutane ne ai.
Eh, haka ne.
Ka gane ko? Because in ka zo ka sai kaya yanzu, kana tunanin sai kila sai ka shiga kasuwa ka kai ma tela. Telan zaka ba ma kila baka sani ba ma, kila bai da alkawari.
Eh, haka ne.
Kai dai kawai a cikin kasuwancin ka ki zamana kina da alkawari a ciki.
Sosai.
Shikenan kawai, in kina da alkawari, to ina tunani zaki business ɗinki hankalin ki kwanci.
Akwai dabarar da da iyaye da kakanni suke cewa idan wannan yana wata sana'a a kusa da gida, to ke kuma sai ki nemi wata sana'ar daban Yawwa, da zai zama ba iri ɗaya ba.
da zai complement.
So amma yanzu sai kika yawanci akan samu a wancan gidan ana zoɓo, can ana zoɓo, can ana zoɓo.
Eh, but amma in gidan da ana soɓo nan, ana soɓo, ana soɓo, ke soɓon ki sai ki saka shi ya zama daban.
To.
In wannan tana sa, let's say, kamar flavor, ke a maimakon ki sa flavor ai sai ki sa kayan me ake ce?
Kayan kamshi?
A banda kayan kamshi, su fruit, me kayan lambu kenan.
Me ake cewa ma? Kayan lambu, haka ne.
Yawwa.
Eh, kayan lambu.
Kayan marmari.
Sosai. Kayan marmari, kayan akan ce haka.
Na ma fi ka Hausa.
Kayan lambu, kayan
To a wajen abinci in muka ce kayan lambu, muna nufin su carrot, su cabbage.
da Kabeji.
Eh, kayan marmari kuma su ne su lemu.
haka ne. Oh, to kayan marmari.
To in za ki isa kayan marmari.
Haka.
Ka gane, in wannan tana saka a cikin leda tana kullewa, ke ki sa a cikin roba. Ka gane abu?
To.
To haka abin yake.
Ki dan bambanta dai kanki da sauran kasuwancin, watakila shine sirrin.
Yawwa.
Akwai ma wanda yake gaya min cewa hatta wannan naman nan na Yahuza Suya da ya shahara sosai, ba ma a Abuja ba, ba ma a jihohin yau, har ma an ce ya buɗe ofis a Saudi Arabia, a Makka, har ma ya buɗe wani ofis ɗin a Madina, ana cinikin naman.
Ko ina.
To a yadda wani yake ce min, sirrin kasuwancin nasa da ya samu tagomashi a yajin, haɗe-haɗen yajin ne yake da wannan wato sirrin, ba gasa nama.
Ba gasa naman
Akwai kwarewa wajen gasa nama, amma ba gasa nama ba, yajin. To shine kamar wannan kin ga kenan ba zai yi wasa da ba da wannan sirrin.
Yawwa, sirri kowa yana da sirrin shi. Yanzu ko kamar ko gidan biredi, za ka iya koya ma mutane ba, amma kai naka da kwai sirrinka da ba za ka iya buɗe ka ce gashi ba. Ka gane? Wajen maybe kamar yanzu yanda ake kwaɓa biredi, ana sa shuga, ana sa madara, ana sa mini, amma ke kina da wani abu da kike saka daban. Ka gane? Za ka koya ma mutane.
Sai a ji ɗanɗanon ya bambanta.
Yawwa, ya bambanta. Za ka zo mutum ya koya maka komai da komai, but amma kuma da kwai abin da za ka sa, ka gane, da zai bambanta da na sauran.
To da kika yi magana biredi, ko da yake zan so zuwa anjima idan mun dawo daga hutun rabin lokaci mu taɓa batun kamfanin biredin ki da ke nan Abuja. Ban sani ba ko yana da wani reshe da aka buɗe kawo yanzu?
A babu.
Babu. To in muka dawo zan Tanada wannan tambayar sai zuwa lokacin da muka dawo.
Tambaya.
Amma yanzu mu ci gaba da maganar sana'o'i din. Kin yi magana abinci, kin yi magana kitso. Da kitso, kitso ne kike magana ko gyaran kai? Saboda abubuwa
Kitson. Ai macen to gaskiya ba wai kowa iya kitso ba, ka gane? Eh, amma yana da kyau aka ce in kana da menene?
Kyau.
Ka kyau ka kara da wanka.
Eh.
Eh, in kin iya, in zaki aikin salon ki yi kitson, dole ba koyan kitso ake ba, ka gane?
Oh, ba koya ake ba?
Ba koya ake ba, domin nayi in koya na kasa.
To.
Shi yana zuwa basira ne.
A jikin mutum Ne.
Eh, basira ne in kana da shi, ka gane? So in baki iya ba, za ki iya samun wani ya rinka ya maki kitson. Sannan kuma za ki iya yin home service ai, ba wai lalle sai an zo gidanki ba, za ki iya fita waje, ka gane? A wani, eh, ina son kaza, ga abin da nake so, yaushe za ki zo? In kina da lokaci zan ce eh, gashi ga lokacin da ya kamata in zo, sai ki tafi ki je ki abin da za ki, ki dawo gida kawai, shikenan.
To wannan idan muka kina maganan mata a dunkule gaba ɗaya ko har da misali matan aure na cikin gidaje ko har da 'yan mata ma dai masu tasowa duka za su
Har da 'yan mata. 'Yan matan ma ne su zan ce maka su suke da advantage. Me ake ce ma advantage?
Eh, dama.
Su suke da dama because in batun harkan aure da ake yanzu, za a iya ɗaukan ki a kai ki garin da ake bikin, amma kuma ai ba haka nan zaki tafi ba, sai da yadda iyayenki.
Eh, haka Sosai.
Ka gane? Kowane sana'a zaki fara ga ke mace, ya kamata a ce da yaddan iyayenki, saboda su san yadda yanayin sana'an yake. Sannan kuma ke a ta naki ɓangaren ya kamata a ce kin san ki riƙe kanki.
Haka ne.
Duk inda zaki je, ki san cewa ke ɗiya wace ce, ke uwar wata ce ko uwar wani ne, sannan kuma kina da iyaye, reputation ɗinsu, ki riƙe masu wannan martaba nasu.
Eh, kamar yadda ake son hatta ita kanta matan auren ma idan mijinta ya bata dama
ta riƙe, ta kama kanta. Abin da yawanci ake samun problem, ake samun matsala kenan a nan. Ka gane? Za ka ga mace, wasu ma ba za ka gane matan aure bace ko ba matan aure bace ba.
Saboda yanayin shiganta ko?
Saboda a'a, shiganta za ka ga ta fito tsabbat, amma da ta fara wasu ɗabi'u za ka ga da kwai matsala. Ke kuma uwa a ta naki ɓangaren, eh, kina zaune a gida, yarin ki za ta fara sana'a, ki tabbata tun daga ran da kika sauke kika ta fita daga cikin cikinki, wannan tarbiyyan kin basu, macen namijin duka. Kai ki bambanta ki ce wannan namiji ne aure zai yi, dukkan macen da namijin, saboda yau kina so in wannan ta yi aure ko shi in yi aure, tarbiyyar nan da kika ba su kin ba sun ba mu 'ya'yansu. To yawanci abin da muke samun matsala kenan.
To kamar da kika kawo wannan ɓangaren tarbiyya din, akwai misali mu kalli yawa yawan gidajenmu na Hausawa a arewacin Najeriya. Za ki ga yawanci aikace-aikacen gida, shara, wanke-wanke da dafa abinci ana koya wa 'ya'ya mata. Su kuma mazan sai a ƙyale su. Har ma wani yana zaune yana cewa yassa ta kawo masa abinci ko ya ci abinci ce ta wanke.
Ta ɗauka.
To ya kike kallon irin wannan? Ya kamata mazan a gwama su su ma wajen waɗannan aikace-aikacen ko da sun girma?
To me yasa kaga muke samun matsalan aure, mace-macen aure? Ba tarbiyyan kenan ai. Amma in kika haɗa su ga baki ɗaya kika koya musu, duk namijin da kika koya mashi ya tashi ya share, in ya ci ya ɗauke, ya kula da inda yake, ina gaya maka yau in yi aure, tarbiyyan da zai koya matar shi ma ba ta da shi kenan.
Eh, kuma zai taimake ta.
Zai taimake ta, sannan kuma zai koya ma 'ya'yan shi. Sun ci abinci, ku kwashe kwanoninku, in kun kai kicin ku wanke, Uniforms ɗinku ku wanke. Ka gane? Suna ƙanana za ku iya taimaka musu, but amma in suka kai certain stage, uniforms ɗinku ku wanke, boxers ɗinku ku wanke, kar ku jira sai an wanke muku, saboda za ku je makaranta, za ku je jami'a, in kuka je wa zai muku? Tun daga can za a rinka kira, a'a, ku kai mai wanki. Muna samun irin wannan abubuwan, but amma ke a side ɗinki mace, kar ki bambance mace, kar ki bambance namiji.
Bai daidai ba.
In kin bambance, daga baya za ki zo ki da na sani, because shi namijin ba zai ga muhimmancin wannan abun ba, ka gane? Zai ce na tashi gidanmu na ga ana yi, dole mace ita za ta yi. Ke kuma mace Kin tashi da safe, kin yi, kin yi, kin yi, kin yi, kina gani, to shi wannan da muke, bawan Allah da muke tare da shi, me yasa ba zai taimaka mani ba? Ka gane?
Haka ne.
Eh, na sannan kuma a ta wani fannin, a'a, yau mata tana aiki a kicin, ai da daɗi yau ko baka je ka riƙe mata wuƙa ba, at least ka shiga ku taya ta hira har ku yi ku gama. Wani yana ƙara, zan ce kamar danƙon soyayya kenan zan ce.
Haka ne, da zaman lafiya a gida, Haka ne sosai.
Da zaman lafiya. Yawwa. A'a, za ta yi wanke wanke, barin zuwan ta hira ko bai.
Amma shi wanke-wanke ma ai ba sai miji ya koya ba, watakila in yana da uzuri bai iya abinci ba.
Wani ma in ka ga yadda yake riƙe maka soso, za ka yi mashi dariya. Zai ce bai iya ba.
Ba su iya ba.
Eh, zai ce bai iya ba. So haka abubuwan yake, but amma alhamdulillahi da wayewa da faɗakarwa da mene, za ka ga mutane ana samun ci gaba.
To Hajiya, kin koro bayanai, yanzu lokacin da ya kamata mu tafi hutun rabin lokaci yayi. Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka dakata. Masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yadda bakuwar ta muke fashin baki tare da warware waɗannan matsaloli na kasuwanci, musamman a gidajenmu na arewa, matan aure da ma 'yan mata. Sai kuma lokacin ya mana halinsa, za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To haka yake jama'a, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Da fatan an nishaɗantu da wannan shaƙatawa. To a Hajiya, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kin koro maganganu akan abin da ya shafi
zamantakewa.
Zamantakewa. To kafin mu je ga maganar biredi da shi kamfanin naki, muke son mu ji yadda aka fara shi da halin da yake ciki da ci gaban da aka samu. Mu kalli kasuwancin zamani. Ɗazu duka kina mana bayani akan kasuwancin da za a yi shi wanda bature ke cewa yawa physical, ga ka ga mai saya ko ga ka ga kwastoma.
Cikin gida.
To wannan kasuwanci da ake yi ta yanar gizo a yau, ya kika ga yadda ya kawo canji a tsakanin al'umma?
Ka san yanzu a da matanmu za ka ga suna, saboda rashin yanan gizon, rashin fita din, haka su ce ba sana'ar da za su iya yi. Amma yanzu kina zaune cikin gidanki, kina da wayanki, kina da tablet, kina da mene, kawai sai dai ki rinka tura, kana tura hotuna ga abin da kake da shi.
Ko a Facebook ko a WhatsApp.
Facebook, WhatsApp, Instagram.
ko
Instagram ma ne aka fi sani na abun nan.
Na sana'a.
Na sana'a. Sai Snapchat, shi kuma yawanci na 'yan mata, irin yara. Ka gane?
'yan mata.
Eh, sunan suke harkansu na sana'a. Amma yawanci Instagram shi ne zaka ga, Instagram da Facebook zaka ga mutane suke tallata hajinsu. Ka gane? Sannan kuma in kina irin waɗannan abubuwan, ki tabbata kina da, yanzu da inda muke da dispatch riders ɗin nan,
Masu aiki.
Za ki iya aiki. Ke ko baki da abin nan, kina da irin su Uber, Bolt. Ka gane? Baki taba ganin mutum ba. Ni na sha yin sana'a da ban taba ganin mutum ba ma, sai dai kawai kuɗi ya
A aiko miki kuɗi ki tura kaya.
Ka tura kaya. Eh, ka gane? Amma kuma ana samun matsala domin aka ce da kwai ɓata gari.
Eh, haka ne.
Sosai.
Eh, wake ɗaya kuma aka ce ɓata ne.
shi ke ɓata. Yawwa, to ka gani, Yanzu kamar ni yanzu zan iya ciniki da mutane kowaye ne, ka gane? Amma kuma wasu saboda su an taɓa damfarar su, ka gane? Saboda an taɓa damfarar su, za ka ga ba su yi. So irin waɗannan abubuwan dole ya zama da kwai amana a tsakani. Sannan kuma kina zaune daga cikin gidanki, shi mijinki ma in ma bai san kina fita, ka gane?
Wannan ya taimaka sosai.
Ya taimaka. Eh, simple, ya kaci dai kawai ka taimaka mata da za ta inda za ta aje kayanta. In ma bai san mutane su zo mashi gida, falilahi alhamdu. Ya kaci dai kawai ke ki tabbata kuma abin da kike da shi din kika sa kina tallan shi, kina da shi din, ba sai an ce ina so ba ki ce babu.
Ki fara nema.
Yau a'a, sai an je an yi, sai an shigo da shi, a'a, sai an kawo, ka gane? Sannan kuma ita wannan ta turo kuɗi, sai za ka ga ana samun matsala, na bata kuɗi tun wajen wata 3, wata 4, amma har yanzu bata ban kaya ba. Za ka ga sun fito suna fiɗi, gashi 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 gashi. To irin wannan abubuwan dole sai ka yi taka tsantsan. Yana da kyau sosai, yana taimaka. Yanzu nan za ka je kamar Facebook ka ɗora hoton abin da kake da shi, ko mutum ɗaya ne sai ya maka magana.
Haka ne.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Eh, kuma kake ce wai a'a, da kuma abin da mutane zaka gani sun fara, zaka ga su sa serious buyers. To if you are not serious, ya zaka ka koyi ka tambaya? Wanda za su ce in ba da gaske kake ba, kar ka sake kai mun magana.
Eh, ban gane ba. Oho, to to.
To in ba a taya ba, aka ce sai an taya akan sannan ƙwarai.
Oho.
Zan iya ganin abu yanzu kawai ban sha'ayi in tambaya in ji nawa yake. In na ji yanda ka yi min magana, to shi zai sa ko zan saya ko ba zan saya ba.
Eh. So wannan togaciyar dai ba ta da ma'ana kenan, bai kamata mata su.
Bai kamata ba kwata-kwata. Iyakaci dai kai kawai ka ɗora abu a kai, ko mutum 100 za su yi maka magana ba su saya ba, ka dai ansa su.
Eh, ka kuma yi tawakkali dai Allah ke kawo kasuwa.
Yauwa, sannan kuma in kina so ki sa da kuɗin shi, kai ki ce wai a'a sai an biyo ki ta me ake ce mashi, PC, private chat.
Eh. Oh, oh to.
Eh, ta
Ta tattaunawar kai tsaye tsakani, eh, haka.
eh, tsakanin ni da kai. Yauwa, kake haka in mutum yana so nan take, kamar ni ban da lokacin zan tsaya ina binki nawa ne, rage mani.
Eh, eh.
Simple, ina tambaye ki nawa ne, gaya mani. In zan saya zan saya, in ba zan saya ba ba zan saya ba.
Kamar yadda manyan kantunan nan da ake ce musu supermarket suke yi, za ki ga kayayyakinsu duka a rubuce.
Yauwa, yauwa, ya kaci kawai ka san suna ba da irin ragowa in ka je, maybe in ka saya da yawa za su ɗan rage maka wani abu.
Eh, eh.
To ta nan zaki tara customers ɗinki. Kuma duk mutumin da zai sai kayanki, ki tabbata kina da record book ɗinki inda zaki ajiye sunaye da number. Wata rana ko baki da komi zaki iya tura mashi da message. Wane, na ji ki kwana shiru, kwana biyu shiru, da fatan kuna lafiya.
Eh.
Wannan zai ƙara sa mutane su so ki.
Ah.
Ka gane?
Eh, haka ne.
A'a, wane, kwana biyu ina da kaza fa, eh, gashi gashi. A'a, zan shigo da kaza zuwa so so lokaci. A yi maki magana, sallah zai zo, barka da sallah, Christmas zai zo.
Gaskiya ne.
Irin waɗannan abubuwan da kwai yanda zaki ka kama mutane.
Haka ne.
Eh, sannan kuma kamar masu, let's say tela ya ce maki ki dawo nan da sati 2.
Eh.
Sati suna ga telan nan, kana ganin sati 2 nan zai cika baka gama ba. Za ka kira wane, eh, an samu ɗan akasi, kai haƙuri.
Mm.
Eh, za a kawo maki kayanki ba sai kin zo ba.
Mm.
Sannan kuma maybe eh to a cikin ma ƙila zan sai kaɗan da kawai irin ɗan turban in aka iya saka mashi ai. Saboda wannan ɗan latin da ka sa yayi kai ko baka sa komai ba za ka wannan kiran da ka yi ya rage yawwa, ka gane?
Oh, ɗan tukuici. Eh, tukuici, eh. Eh, haka ya rage ɓacin rai haka da eh, sosai kuwa.
Eh, kai kuma akan duk mutumin da ya kira ka yi baka haƙuri ce gashi gashi, ka haƙuran ka ga ya gudun shi.
Mm. To amma me yasa kike ga musamman teloli da kika yi maganar su a yanzu, me yasa ake uzura musu da yawa haka?
Eh,
Mutane wani lokacin biki ne da su, lokacin ma bai ƙare ba, ba su iya jira a gama aikin ko sallah ko wani abu daban.
eh, eh.
Me yasa mutane ke da uzurin sai sun saka kaya a lokacin da aka?
Matsalan ku daga wajen tela ne da kuma kai.
Eh. To.
Ka san kana da biki nan da wata 2, me ya kamata kai?
Eh. Eh, sai kai tanadi tun nan.
Sai kai tanadi, sai ka ɗauki wannan kayan ka je ka kai ma tela. Wane, eh, ina da biki, ina son ɗinki na gashi.
Mm.
Kai kuma tela, in ka san kaya maka yawa, kar ka karɓa.
Kar ka karɓa.
In kuma ka san za ka iya, ka karɓa.
Eh.
Ka gane?
Haka ne.
Komi yana tafiya da time, lokaci.
Eh, eh, haka, eh, haka ne.
Dole dai ba kai ke da lokacin ka ba.
Eh, haka ne. Amma in ka tsara dai Allah zai taimake ka a kai.
Kai ma ara maka ake. In ka tsara, eh, in wata 2 kana da biki, ka ba da ɗinkin ka wata 2 nan, ai komin tsiyan tela bai wata ɗaya ya gama.
Ya kamata dai wata 2 a ce ya ƙare.
Ka gane? To problem wata sa'i kuma kamar irin ashobin da ake fitarwa, ba a fitar da shi sai irin sati 2, sati 3 to aure. To ta ya za a yi in ba zuwa kai ka je kai bubu ba kawai?
Eh.
To balle kuma mutane mu yanzu sun fi so su ga sun yi ɗinki na fita da za a ce wannan ɗinkin ta yayi kyau.
Mm. Haka ta zama abin kallo a cikin taro.
Yawwa, to ka gani shi su ma mazan ma ba a ba su a baya ba, ai na ga mazan su ma.
Haka ne gaskiya, zamanin ya taɓa kusan kowane ɓangare.
To zamani ne, eh, so komi ya kamata a ce in za ka yi, ka yi tafi da lokacinka.
Eh. Mm.
Eh, kakka ce in ba ka ba kai za ka je ka ma tela kuka.
Haka ne.
Eh.
To Hajiya, mu dawo kan wannan magana ta kamfanin biredi.
Mm.
Wannan kamfani da kika buɗa na biredi, ke ce shugaban wannan kamfani.
Mm.
Kafin mu tsunduma cikin kamfanin, me ya sa ma, me ya baki sha'awa ma har kika zaɓi biredi a matsayin sana'ar da ya kamata ki yi duk da ɗaruruwan sana'o'in da kika sani kuma kike?
Eh. Ba irin sana'ar da ban yi ba fa. Ka ga na yi na atamfa.
To.
In muna sai da atamfan, sai mu zauna mu cinye kuɗi. Sana'ar mata kenan. Sannan kuma
Ana yi ba a lissafa riba da capital da ake cewa?
Ana yi, amma wata sa'i ka san saboda ɗauka bashi, kafin ya shigo ka cinye. Ka gane?
Haka ne.
Na yi na takalma shi ma na yi, sai na zo na yi snacks irin su Samosa, su spring rolls.
Cincin kwa me ake ce masa ne?
Eh, to amma kafin in yi wannan sai na diba na gari lokacin diabetes, irin mutane suna fama da irin hawan jini, diabetes, wanda za a ce maka kakkaci nama.
Kaza,
Ka gane? Sai na ce to tunda waɗannan suna su na ci in beef samosa suke, ni bari in yi na cikin nan. Ka gane? Eh, a to tunda wannan spring rolls ɗinsa suke ganye kawai suke saka, ni bari in sa naman kaza a ciki. Ka gane? Sannan kuma sai na hau yanan gizo na ga yadda ake har haɗa samosa. Ka gane? To ni dai aikin ƙarfi ne, ba zan iya ba. Sai aka haɗa ni da mutane masu yi. Abin da na shi ne sai na zo in za su kwaɓa ina tsaye.
Kaman aikin ƙarfi shi wannan kwaɓar shi ne?
Kwaɓan da wannan wrap ɗin.
da ɗawainiyarsa, Oh, ba ki iyawa.
A'a, tsayuwan ga yara.
To,
Sai aka haɗa ni da mutane, sai na keɓe masu kicin ɗinsu daban. In za a kwaɓa ina tsaye.
Kina tsaye.
Eh, ni zan ba su kayan da nake so a ciki. Ka gane? Sannan kuma naman, abin da ake ce ma fillings, naman da ke ciki, ni kuma ni a cikin gida ni zan haɗa shi.
To.
Ka gane? Irin yau za su zo, sai in haɗa shi tun jiya. Sai in haɗa komi nawa. In yi na kaza, in yi na beef, na naman Shanu, in yi sausage, na sausage roll.
Shanu.
Ka gane? Abin da kaɗai ban yi na kasa, har yanzu na kasa iya, shine donut.
To.
Tun da muka yi da wata makwabciya muka kwaba, na ga yadda na ga aikin, ita ce mata kai na ce a'a, ba da ni.
Yana da wahala sosai.
To muka zo muka yi, mutane sun sani da shi sosai. To matsalan sai na tashi daga inda nake, sai na koma wani wuri daban.
Wani wata unguwar.
Eh, so da na koma wata unguwan kuma sai na ga kai, zai mun wuya. Ka gane?
Haka ne.
Eh, sannan kuma mutane yanzu sun san yadda ake yi sosai.
Eh, sana'a ta yi yawa.
Mun yi yawa.
Eh.
Sai na ce kai a'a. Sai ina zaune kawai a gida ban komi. Sai daga baya kawai muna magana da sista na. Sai take ce mu to why not in fara biredi? Ka gane?
Haka.
Sai na ce biredi kuma wa zai kwaɓa biredi? Ta ce ana zuwa ana koyan, duk da kin iya jin, amma dai ana zuwa ana koyan bread ɗin. Sai ce to shikenan.
bread.
To daman kafin lokacin muna magana da babanmu, sai yake ce mu shi bai da zaman nan da nake ko in koma makaranta ko in kama sana'a, ko kuma in kama sana'a in makarantar duka ba.
Eh, a dole.
Sai ce mashi to shikenan, because ina da kannai ga 'ya'ya.
Haka ne.
Ya ce kuma su sun fara tsufa, dole za mu ɗauki
Haka ne. Eh, kamar takalman su dai da za su fara sakawa.
Yawwa. Sai na ce to, sai na kira sista na, ina ce kin ji fa yanda muka yi? Ta ce a to ba na gaya miki ba. Na ce to shikenan. Sai na ce zan koma makaranta, lokacin ban da digiri.
To.
Zan koma makaranta, sai na samu admission a Open University. Eh.
Na ta Abuja nan.
Ta nan Abuja. Eh. Sannan kuma sai muka fara sayan machines. Mun sayi machines ma da shekara ɗaya ban taɓa shi ba.
Wato injinan.
Injinan yi. Ka gane?
Shekara ɗaya?
Ina aje kawai. Ban taɓa shi ba.
Kina dai ta karatu, wataƙila hankalinki ya koma kan.
A'a, ina tunanin ta ina zan fara. Ka gane? Ta ina zan fara wannan aiki ɗanye. Ina kallon su kawai. Sai ranar nan kawai Christmas, irin towards December na haka, sai babu ya ce a fara, mu fara gwada mu ga in za a iya. To da kwai da in za mu yi biki, da kwai wani wanda yake muke kira yana dafa mana abinci. Eh, sai na kira shi, sai ce yana da wa da ke aiki, da iya aikin biredi, bari zai kira kawo shi. Kawai washe gari ya kawo min shi, ya kawo min da yara guda biyu. Sai ce sai muka fara da rabin buhu.
To, rabin buhu.
Rabin buhu. Da muka To ai bayan za ka yi kayan da muka so irin na buhu ɗaya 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 ne.
An fara da yawa kenan.
Bayan za ka kai na ƙasan da haka. Sai aka ce mu fara da rabin buhu. Muka yi rabin buhu, muka ga mutane sun saya. To daga nan sai muka fara batun NAFDAC registration.
To.
To a nan ne kalubalen yake. Ka san matsalar muke fama da shi, in za ki fara sana'a ki zauna ki karatun shi.
Haka ne, haka ne.
Ka san me yake kunsa. Ki je ki nemo, ko da yake kamar irin masu bread ɗin nan, kika je ka same su ga abin da yake so ki za su, in suka kawo maki lissafi ko za ka riƙe baki, za su sai ka gudu.
To.
Sai kana sai su manta su gaya maka cewa za ka fara da kaɗan. Ko mashin ɗin da za ka saya, ki fara da kaɗan. Kar ki ce zaki, in kana da kuɗin da to ka saya da yawa, ka saya manyan. Amma in baka da su, ka fara da kaɗan.
Haka ne.
Ko kwanan nan da ko wata mata da muna salon ne, sai ta kira, sai ta ji ina magana da ma'aikata na. Sai ta ce, "Hajiya." Na ce, "Na'am." Na ce, "Dama kina aikin biredi ne?" Sai na ce, "Me kika ji?" Sai ta ce, "Ai yana ji kina magana." Ita ma ta saya, tana so ta fara.
To.
Tana so ta fara, tana so ta fara. Sai ce mata, "To shikenan." Sai ce mata, "Da me da me kike da shi?" Sai ta gaya mani, amma an ce ta sai kaza, an ce. Sai ce mata, "Kin sani ne?" Na ce, "Yanzu ina sauri, amma in kin gama ki gangaro ga office ina nan ki zo."
Shikenan.
Eh, domin ni ana jira na, ni na gama. Tana gama sai ga ta ta zo. Da ta zo din sai muna magana, gashi gashi. Sai nake ga mata, na ce, "In kin san kina da kuɗi, ki tafi go big. In ba ki da shi, Ki kaɗan daidai.
Ki kaɗan.
Kin fara mutane, ki samu kasuwanki, wannan mutanen su zai sa ki buɗe babba."
Eh, haka ne.
Amma kar ki ce za ki fara da a ce ki so ƙanana ƙanana da zai maki kawai just kwatan buhu ko wani abu. Because bayan kwana 2, kwana 3 za ki buƙaci wannan babban, kuma baki tara kuɗi ba.
Eh, haka ne.
Ka gane? To mutanen mu ba su yawanci, da wuya ka gaya maka, fito fili a gaya maka gaskiyan wannan. To da muka fara sai muka je NAFDAC ɗin nan. To nan ne gwagwarmayar fa na ce maka ya tashi. Su ce wannan, su ce a'a wannan, su ce wannan, haka dai na jajirce.
Eh, ba tantance ka za a yi a ga kayan da kake har haɗawa dai?
Su ba su da ruwansu da kaya. Su dai kawai inda zaka je ka yi, ka fasa wannan ƙofa, ka rufe wannan ƙofa, ka kawo ledan ka, inspection kaza, ka gane abu da kwai wahala.
To.
Kuma shi NAFDAC institution ne da in kika je shi ka ce wai ka san wani za a taimaka maka.
Babu.
Babu. Eh, ai sai ka fara daga ƙasan nan. Sannan kuma in ka fara daga ƙasan nan, in baka ci sa'a ba, in aka faɗa hannun mutanen.
Eh, to sai yadda Allah ya da kai.
Sai yadda Allah ya da Amin ya rabbi.
Allah ya sauwaka. Duk da lokaci yana ta hararan mu, but yanzu kamar kamfanin ya shekara nawa, kuma wani hali yake ciki a halin yanzu?
To, kamfanin ya zai yi getting to four, shekara 4 kenan.
Kusan shekara 4.
Eh, amma kuma alhamdulillah, duk da dai ba za mu ce saboda yanayin yadda muke fama da kanmu yanzu na tsadar rayuwa da tsadan kaya, za mu ce alhamdulillah tun da dai kullum muna yi. Ka gane?
Haka ne.
Eh, amma kuma muna kuka saboda tsadan kayan.
Kaya.
Yanzu da ake cewa za a ƙara kuɗin mai, ina zaune ranar nan kawai abin bai clicking.
Eh, bai faɗo miki ba.
Sai ranar nan kawai ina tuƙi, sai na ce, "Ha'a." Yanzu na je shan mai ne ma. Sai na ga ayyukan da ake sai da mu, ni tun da nake ma ni ban ma wai in mai da hankali in ga.
Eh, nawa ake sai da.
Sai na diba, sai na ga eh, gashi ga yanda ake sai da mai. Sai na ga za a yi doubling.
Doubling ne. Eh, Haka ne.
Ka gane? 100% za a ɗora.
ninka sau biyu.
Eh, sai na ce, "Ha'a, to wannan me suke nufi?" Which means kenan ko me muke da shi zai karu, komi zai karu da muke da shi. Dama mai talaka ke alfahari da shi fulawa ne, because in bai da shinkafa, yana da fulawa a gida, zai iya yin fanke, zai iya yin taliya, ya murza ya taliya, zai iya yin dan cincin da yara za su ci, wanda za su ci, ba wai cincin inda za a ce a sa madara, at least za a dan sa shuga a kwaba a ci, a sha ruwa a wuce. Za a yi biredi. To wannan biredin da muke ina yi, na ce to wannan dan ƙaramin biredin ma kila sai ya kai 200. To ya mutanen mu za su ji?
Haka ne.
Ina zaune kawai ina tunani, na ce kuma in ka lura yanzu gidan biredi mutane kullewa suke, saboda da muke sayan fulawa 6,000, tun fulawa na 6,000 muke sayan fulawa.
Yanzu nawa?
Yanzu 22,500. To.
Ya ninka sau uku kenan.
Shuga nawa shuga yake? Shuga shi ma 20,000, ashirin da. To balle masu sa mai, jarkan mai yana kama 28,000.
To amma kamar mukan ga yawanci idan fulawa ta tashi, suga ya tashi a kasuwa, wane ne ya tashi, kuma kukan ƙara wa biredin kuɗi.
Ko mun ƙara ɗin, muna samun problem. Nawa ne za ka ƙara a kai? Wannan ya zo na maka kuka, "Dan Allah ki taimaka." Ka gane? Nawa za ka ƙara ɗin? Duk da za ka ƙara, kana da ma'aikata, ba abin da za ka samu a ciki. Sai nake tambaya, na ce, "To wai me yasa shi wannan kayan fulawa yake tsada?" Aka ce ko meye na fulawa, na biredi, shigo da shi ake. Alkama shigo da shi ake. Ba muna noma alkama, amma ba mu noma shi da har da zai sa Wadatacce, sai dai a noma a ci.
Wadatacce.
Shuga ne nake ji kawai Dangote ke yi a nan ko?
Eh, haka, Dangote yana shuga. Akwai waɗansu kamfanonin da, amma nasan ya fi ƙarfi.
To sai me? Sai butter. Butter ma shigo da shi ake.
Shigo da shi ake.
Yeast ma shigo da shi ake. Madara. To kuma da me za ka shigo da shi? Da dala.
Da dala, kuma ga dala ɗin kullum ƙara tashi take.
Dala. Yaushe ne dala ake ce mun 570 da nawa ne?
Subhanallah.
To naira 1 fa to dola. To ina za mu sa kanmu?
To Allah ya sauwaƙa.
Amin.
Yanzu wannan biredi ya fara fita daga yankin babban birnin tarayya Abuja, ya fara shiga wasu jihohi, musamman ma mu fara da makota daga Nasarawa nan ko
A'a, bai fara ba. Saboda me?
Kogi ko Niger?
Saboda su ma suna shigo da shi. Ka gane? Sannan kuma in logistics, za ka fitar da kayanka.
Eh, haka ne.
Kuɗin da za ka kashe da kwai.
Kin dogara da yadda kwastomomin da ke cikin
Na nan mu fara dai da nan ɗin. Eh, amma ina burin zan buɗe a Katsina.
To can mahaifa kenan.
Can mahaifa.
To watakila
Yes, because ina burin ga na taimaka ma mutane, at least na yi employing mutane.
Yawa, sai kika tuna min ma, yanzu a nan shi wannan kamfani da ya shekara 3, fiye da 3 yanzu, kika ce kusan 4, ya kai ma'aikata nawa kika ba wa aiki a wannan kamfani?
Da mutane uku ne fa, amma yanzu sun kai su 10.
A a a.
To ka gani, a hankali a hankali.
Sosai.
Eh, zan ce tara, 10. 10n driver ne, part time yake.
Eh, ma'aikaci ne shi ma, tunda ana biyan sa albashi.
Ma'aikaci ne, To ka gani. To haka a hankali a hankali, in a ce komi lafiya lafiya, ba za mu samu matsalan ɗaukar ma'aikata ba, matsalan fitar da kayan waje ba za mu samu matsala ba. Amma kuma me, yanzu ko cikin mota ka loda shi, 'yan AMAC za su tare ka, 'yan AMAC su karɓa, NAFDAC su karɓa, 'yan wannan masu karɓan harajin nan, kowa da nashi. To in baka yi hankali ba, kuɗin da kake samu ya koma wurinsu. Balle ma yanzu business ɗin da ake yi, abin da kake samu ɗin sai dai ka maida shi salary, ka maida shi ka sai kaya. Babu tunanin me zaka aji, saboda yanda kake sayan kaya da tsada.
To subhanallah, to Allah ya sauwaka.
Ba ma mu kaɗai ba ne ba ke wannan, ai duk mai business haka yake fama da kasuwanci.
Kusan duk mai business mai kasuwanci yana fama Da wai mai ɗaki kawai shi ya san inda yake masa zuba.
To balle kuma aka zo batun COVID ɗin nan, aka zo ana samun problem wannan ciwo.
Cutar corona.
Yawwa, corona nan da komi yayi ƙasa. Ya kamata a ce ba mu ƙi ba a cire tallafin mai da gwamnati ke cewa, amma su fito da policies
Wanda za su taimaki al'umma.
wanda za su taimaka ma al'umma kafin ku janye wancan ku fito da wannan. Shi ne in kuka fito da wannan, at least ba wanda zai maku kuka, eh, me yasa?
Haka ne.
Yanzu diesel running in diesel da generate da kayan aiki a sati sai ka ci 60,000.
O, shi kamfanin yana amfani da diesel ne?
Za mu yi amfani da generator in ba wuta.
Oho.
To wutan kuma an ƙara ai gara ma still mai amfani da wutan akan mai amfani da diesel.
Akan mai amfani da diesel.
Ka gane?
Haka ne.
Because duk da kayanka da na electric ne, in ka sa na 5,000 a rana za ka yi aikinka har ya rage, gobe ka ɗan fara, sannan ka sai wani.
Wannan akan a mai kawai, banda sauran al'amura.
To ya kamata a ce sun san me suke, ba wai ba su sani ba fa.
To Hajiya, lokaci na hararan mu ƙwarai da gaske, kuma kin koro bayanai masu matuƙar muhimmanci da tasiri wajen ƙara gishiri a cikin harkokin kasuwancin matanmu na arewa da kuma yadda shi wannan kamfanin gidan biredi ya taso yake haɓaka. Muna fata a buɗe a ba ma Katsina ba, a sauran jihohin Najeriya 30 da shida ko ina aka yi branch.
Insha Allah.
To a ƙarshe, Wani kira kike da shi ga gwamnati, ga su kwastomomi, ga su matan da aka yi magana, shawarwarin da ake ba su na cikin gida da sauransu?
Mata zan fara da su.
To.
Ku tashi ku nemi sana'a, because za ki taimaka ma kanki, za ki taimaka ma 'yan uwanki, za ki taimaka ma gidanki, za ki taimaka ma 'ya'yanki in kin yi aure. Ba kullum za ki je kina sana'ar bani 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 ba, bai yi ba ai. Sannan kuma maza dole su bar matan su fita su yi aiki. Saboda me? Ba wai aiki ba, sana'a. Saboda me? Saboda su taimaka musu. Ai ba kullum ake kwana gado ba, kullum ake samun kuɗi ba.
Haka ne.
Ka gane? Ran da baka da shi innan za ta taimaka maka. Yau in ran da baka ka kwanta ka mutu, ba za ta yi sauri tana Allah Allah ta ce za ta yi aure ba.
Haka ne.
Ka gane?
Haka ne.
Domin za ta yi tunani tana da ƙananan 'ya'ya, za ta kula da 'ya'yan nan. Yawanci za ka ga duk macen da a ce yau ta rabu da mijinta ko ta yi aure ko ya mutu, tana tunanin ya za ta yi ta kula da wannan.
Haka ne.
Musamman in ba ta da abin yi.
Haka ne.
Ka gane? Amma ina da abin yi, ba mu ci aure bai da kyau ba sosai, dole za ta yi aure ba, amma me, ta san yadda za ta kula da kanta tukuna. Kar ta sake koma gidan jiya.
Haka ne.
Me yasa ka ga yara baraye masu yawa?
Haka ne. Haka ne sosai.
Babu yadda za ta yi tallafa ma kansu ne. Yaran suna cikin hatsari. Kin turo su bara ma sun shigo, baki san da wa suke ba. In baki san tarbiyyar da kwai hatsari sosai, so dole namijin da macen dole za su tashi.
Haka ne.
Ke kuma cin an baki an barki ki je ki riƙe amana. Kai kuma namiji, in ka bar mace ka ta je ta yi, banda sa ido me ta samu, ka dai barta inda ta faɗi ka taimaka mata. Shikenan. Su kuma ransu ya daɗe, gwamnati.
Gwamnati. To, babbar magana.
Gaskiya da kwai sake.
To.
Because mutane na fama. Ba wai ba abincin ba ne, da kwai abincin. Amma yanda za su yi, yanda ba ma kwanci hankali da zaka zama ka ci abinci.
Haka ne.
Gona, mutane da yawa sun yi gona amma ba su iya zuwa sai su kwashe amfanin gonansu. Wasu sun yi, wasu wanda suka ga sun yi din saboda yunwa sun zo sun kwashe masa abinci.
Haka ne.
Sannan kuma tsadar rayuwa, tsadan kayan da zaka saya din ya yi yawa. Inda kwai muna da policies da gwamnati ta saka.
Eh, tsare-tsare.
Tsare-tsare, amma ba mu bi. Da muna bi da ba za mu wahala ba. Muna da yanzu in gwamnati ta ce yau buhun fulawa in aka shigo da shi tana so ya kai, tana son shi a saida shi akan 15,000. Sai ta tabbata mutanen da saka a wurin an saida kayan akan naira 15, wai 15,000.
15,000.
Ka gane? Amma in dai aka ce musu a'a, ana so a saida shi 15,000 ɗin nan, to daga sai su ce daga saukewa ne 15,000, kuɗin ɗaukowa, kuɗin cost of abubuwa, sai kaga shin zai kai 20,000.
To Hajiya, lokaci ya yi mana halin nasa, kin koro bayanin, amma dai ina fatan saƙon ya je kuma masu kallon mu da sauraron mu sun ji.
Insha Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da kika bayar, kuma muna fata idan mun sake gayyatan ki zaki amsa kira mu sake kallon wani maudu'in kuma don amfanin kanmu baki ɗaya.
Insha Allah rabbi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci muka dasa aya a cikin wannan shirin namu na kasuwanci a wannan mako, tare da ita bakuwarmu wacce ta taimaka wajen gabatar mana da wannan maudu'i, wato Hajiya Farida Abubakar Jikamshi, wacce masaniya ce kamar yadda kuka ji a akan abin da ya shafi kasuwanci da kuma wato gudanar da kamfanin biredi a nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin hukumar gudanarwa na wannan gidan talabijin Kaftan da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da ita bakuwar tamu Hajiya Farida Abubakar Jikamshi, sai ni Umar Muhammad Gombe da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.